Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma abota kasuwancinmu na wannan kamfani mai albarka mai suna MAA Global Energy, dealer and distributor of Hysik Energy Nigeria Limited, wato kamfani na zamani da kuma ado na rayuwa. Kamar yacce kuka sani, a koda yaushe muna kawo muku sababbin kayayyakinmu domin zamani da kuma ado na rayuwa. A wannan lokacin ma muna ɗauke da sababbi kamar yacce kuka sani. Sai ku garzayo shagunan mu da suke a nan cikin garin jihar Kano, cikin kasuwar Farm Center, Likoro Market, shop number 123/124, ko kuma shagon mu da yake a cikin kasuwar Civic Center, Ultra Modern Market, Railway Gate, First Line, Block 17, shop number 20. Ga masu bukatan kayayyakin mu daga nesa, muna online business ɗauke da ma'aikatan mu da za su isar muku da sakonku har zuwa inda kuke cikin kwanciyar hankali. Sai ku tuntube mu ta wannan number waya ko kuma ta platform sun mana social media. Allah ya ba mu sa'a, amin summa amin.
MAA Global ta kuce.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a harkokin mulki. Wanda a wannan mako muka karɓi bakuncin Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, kuma guda cikin gogaggu fitattun 'yan siyasa da muke da su a nan yankin arewacin Najeriya. Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yake shirin muna yin shi domin ilmantar da mabiya, duk wani bako da ya marabce mu cikin shirin mukan so ya bayar da takaitaccen tarihinsa na gwagwarmayar siyasa. Wai daga wanne lokaci Kwamanda ya fara harkar siyasa ne?
To, na farko dai na fara harkar siyasa daga 1978. Na fara harkar siyasa, kuma ni a siyasa ɗan gado ne domin ubana ɗan NEPU ne, kuma ni kuma ɗan PRP ne. Kuma Kwamanda, an haife ni a ranar local government wanda yanzu muke ƙarƙashin Bunkure. An haife ni a wani ƙauye gida can ɗaya can ɗaya, ana ce masa Surai Gabar da Kumurya. Amma za ka ga cewa asalin babana Muhammadu Sani a nan aka haife shi. Aka haifi Almustapha a nan wajen. Sannan aka haifi Adamu, kakan kakana kenan, a Itifal. Kusan gaban Tarai kenan. Asali na dama ni ba ni da wani dangi idan ba nan ba. Aka haife na yi firamare a Kumurya, sannan babana ya sa ni a makaranta Arabiya. Sannan kuma na zo bayan na yi makaranta Arabiya, na zama mutum ne ni watan mai tunani da yawa, sai ya zama babu abin da nake so a rayuwa irin abin da na ga mahaifina ina yi, kasuwanci da siyasa. To ka ji dalilin da na shiga siyasa tun 1978, lokacin PRP kenan. Na fara siyasa, kuma na girma da babana. Babana da yawa ya koya min siyasa, sannan ya koya min kusan siyasar da ba duk uba yake koya ɗansa ba, domin ya zaunar da ni ice kar kai siyasa don neman arziki, kai siyasa don neman 'yancin al'ummarka, kuma kar ka ringa ƙarya, kar ka ringa shari. Yace daga ƙarshe za ka ga duk abin da kake nema a siyasa Allah zai ɗaukaka ka. Ce don haka siyasa mu ni da kake gani na mahaifina kenan. Yace mun yi siyasa an ɗaure mu don tabbatar da gaskiya da adalci, ba don mun ɗauki kayan wani ba, ba don mun ci mutuncin wani ba, ba don mun doki wani ba. Haka kawai akan aƙidar mu ta NEPU da mun yarda da abin da malamin mu Malam Aminu Kano ya koya mana. To kai ma ka zama mai aƙida, ka zama mai juriya, kuma kar ka zama kana daga cikin mutanen da za ka ringa zargin wani abu, ko da idan Allah subhanahu wata'ala ya jarabe ka da wani abu, to kar kai amfani da wannan jaraba ka ce wane ne yi maka, an san wane ɗin ne, amma ka ce a rayuwarka dama wannan tana da yana ɗaya daga cikin watan abin da Allah zai jarabe ka da shi. Kuma na yi siyasar PRP a lokacin, kaga a lokacin ina haye kekuna, kuma haye kekunan da nake yi a lokacin, sannan kuma ina sai da goro saboda mahaifina ɗan goro ne. Ina zuwa Ghana, Da sauran irin su Sierra Leone ina sayowa goro. To don haka ni goro ne ya haife ni, kuma alhamdulillah ina alfa'ari da koya mun kasuwanci da ubana yi, ina alfa'ari da jarumtaka da ya karfafe ni da ita, ina yin alfa'ari kuma da watan tsayawa akan aƙida, akan gaskiya da riƙon amana. Allah ya ji kan mahaifina, ya hore ni da wannan, kuma da na shigo cikin PRP a haka nake. Muka zo muka samu Malam Aminu Kano isa ki tabbatar da wannan aƙidar. Sannan kuma bayan mun fara girma, dan magana matsala ta zo tsakanin PRP da mu 'yan santsi, Rimi ma ya sake ba mu wannan aƙidar. Shi yasa ka ga na zama gagara koyo a cikin siyasa. Idan kuma malami ne na zamani wannan na kai kaina saboda na ga mai inganci ne, mai tsoron Allah ne, sai Allah Ubangiji isa sai na zama maridi na Malam Jafar Mahmud Adam. Daga nan aƙidar sai ta sake tatuwa, babu tsoro, babu cin amana, babu ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ji kan Malam Jafar, bijimin malami, Allah ya gafarta masa. Kuma a yanzu kuma sai Allah ya sake bani mamadinsa, Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya saka masa da alheri, shi ma ina bakin ƙoƙarinsa wajen tarbiyyantar da mu. Amma wannan i taimake ni a rayuwa na zama mutum, na zama mai riƙe gaskiya da riƙon amana, babu irin Malam Jafar Mahmud Adam. Domin za a ga da a Lagos na zauna, na yi shekaru 16 a Lagos. To ka san da zaman Lagos zama ne na zaman yan murna, kowa da yanda ya isa gabansa. Kusan talauci shine abun kunya a Lagos. Amma Malam Jafar ya saita ni, ya faɗa min gaskiya da sauransu. Duk abin da nake na daina, na zo na yadda da in tsaya akan gaskiya da riƙon amana, na yadda da neman halak, na yadda in ci halak, in sa halak. To Malam Jafar ya taimake ni akan wannan. Kuma gashi Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma ina ba mu watan menene ake cewa, ƙoƙari, ina mana ƙoƙarin akan cewa duk da mun girma, amma ko da mun girmi malami, to shi yana gaba da mu saboda ilimi da Allah ya bashi. Ballantana Profesa Sani ba ƙaramin malami bane a duniya. Ina alfa'ari ma da na san shi, ina alfahari da nake ɗaukan karatu a wajensa. To kaji kusan gajeren tarihi na kenan a siyasa.
To a cikin siyasar, wace dama ka samu wadda za mu iya cewa ta hidimta wa al'umma ce, wataƙila ko wani matsayi an taɓa riƙewa, an taɓa taka irin waɗannan?
Allah ne ka san ɗan aƙida irinmu ba ma daidaita da shugabannin zamanin yanzu, saboda inda suka sa gaba daban, inda muka sa gaba daban. Amma lokacin da aka kafa CPC, na riƙe mataimakin ciyaman na Kano ta Kudu, local government 16. To daga nan kuma babu wani mukami da na riƙe, amma wajen ƙoƙari da hidima wa 'ya'yan talakawa, ko zaɓaɓɓe bai kai ni ɗiban 'ya'yan talakawa ba akan aiki, ko na soja, ko na immigration, ko na civil defense, ko na fire service, ko a Inland Revenue, ko kuma a wannan a prison. Babu wannan ifi ni. Shi yasa ina alfa'ari da zamana da mai girma Abdulrahman Bello Dambazau, tsohon minista. Ina alfa'ari da shi, Allah ya saka masa da alheri.
Interior minister.
Har gobe kuma interior minister zai ce mu, zai kira ni ice, "Kawo slot na mutane kaza, kawo slot na mutane kaza." Ko kwanaki na yaye sojoji guda bakwai wanda duk ma an yi posting ɗinsu. Yanzu kuma akwai 17 da na bayar, kuma dukkansu sun yi jarabawa kuma za su shiga, duk dalilin Abdulrahman Bello Dambazau. Sannan akwai kamar ministan ilimi Adamu Adamu, Allah ya saka masa da alheri, shi ma ya taimakin domin ya bani yara, wasu suna Katsina suna koyarwa, amma 'yan jihar Kano ne. To don haka duk wannan ƙofa ta buɗe take. Ina alfa'ari da na zama ɗan siyasa mai kishin al'ummarsa, ina alfa'ari da na zama ɗan siyasa mai aƙida, ina alfa'ari da na zama ɗan siyasa mara tsoro, ina alfa'ari da na zama ɗan siyasa wanda bana yaudara. Wannan shine magana ta gaskiya. Na ci ribar siyasa kuma ina kan ci ribar siyasa.
To a cikin wannan gwagwarmayar da aka fafata, kwamanda, akwai wani abu da ya taɓa faruwa a cikin wannan tarihin da kake to mana na gwagwarmayar da aka sha wanda wataƙila ba za ka manta da shi ba, ya ma raɗaɗi, wataƙila ko mu'amaloli na abokanan siyasa da yadda aka gwada kwanji tsakanin ku?
Wallahi da yawa akwai abubuwa sun faru da yawa wanda yake kuma Kusan alhamdulillah rabbil alamin, daga gaskiya gaskiya dai sunanta gaskiya. Lokacin da muke tare, lokacin Ganduje yana gamna, ba kafin ma haka, lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna, babu irin rigimar da ba a yi ba. Ka san shekara ta ɗaya a cikin gwamnatin, shekara 7 duk a cikin rigima na yi ta. Saboda ba na so in ga cewa an samu cikas game da tafiyar da rayuwar talaka ko kuma a samu rashin gaskiya ga shugabannin jam'iyyar ANPP a lokacin. To a lokacin har ma makirci aka shirya min da shari, ba abin da ike min ciwo irin lokacin da ɗan zago ije isa mu Galadima, Allah ya gafarta masa. Yace min wai ina tara 'yan daba, ina da bindiga da sauransu. Aka zo aka kama ni, aka kai ni kotu no man's land, sannan aka kai ni prison. Wannan abin yana mun ciwo a duniya in na tuna. Shi yasa kake ganin banda ɗan adam mai yafiya ne, da ba zan iya yafiya ɗan zago ba, Allah ya gafarta masa, saboda wannan sharrin imin a wajen Galadima. Kuma Allah ya ji kan Malam Umar ta Amba, ije wajen Galadima yace sai an bashi beli na. Galadima yace mutumin da yaron da aka ce ina yawo da yan daba da bindigogi, yace wallahi ƙarya ne, sharri ake masa. Yace to gaje zan ba da belin ka. Da na sake kwana ta Amba sake koma, yace wallahi ba zai bar gidan nan ba sai an bashi beli na. Allah ya ji kan ta Ambo, masoyi na ne shi, isa family ɗinsa da danginsa da 'ya'yansa, wallahi tallahi ina ganin girman su. Shi yasa ina ganin girman baban mu Hajiya Sabuwa, kuma ina ganin girman 'ya'yan Alhaji Umar ta Ambo. Girman da nake gani da su, wallahi idan na gansu sai in ga kamar mahaifinsu na gani, ba ma irin Saminu. Yaron nan Saminu ina ganin girma na, kuma Allah ya saka musu da alheri. Yanzu zumunci ya kulli tsakanina da su, suna gani na da mutunci, ina ganin su da mutunci. To wannan abin ba zan taɓa mancewa da shi ba, dan na san sharri aka yi min, ba gaskiya ba ne. Sai kuma wani abu da ya faru a lokacin Ganduje. Ka san akwai wani yaro wannan ake ce masa Anwar.
Haka.
Wannan a lokacin ya cire da Channel TV, ya ce Ganduje ya ba Mai Mala cin hanci don a ba Abdullahi Abbas certificate na zama shugaban jam'iyya. Ka san lokacin mun kirkiro G7, ana ganin za a ba ɗan zago certificate. A wannan lokaci suka yi wannan. Wannan yaron ya hira da Channel, sai na fito na ce to kaga wannan yaro maganarsa tana da ma'ana. Na farko, Ganduje service ɗin gwamna ne, Mai Mala service ɗin gwamna ne, ba wai lokacin su ya cika ba. Na ce idan wannan yaro ya muku ƙarya akan wannan ƙazafi, sai ku sa 'yan sanda su kama shi. Ne abin da na faɗa kenan. Ganduje ya sa aka kama ni, aka kai ni kotu, aka kai ni kurkuku, sai da ne kwana 19, sai da ne wajen shekara da wani abu ina shari'a. Wannan kaga akan zalunci ne, domin ca na ce in Anwar wannan magana gaskiya ce su kai shi kotu, amma suka ki kai shi kotu. Amma ni saboda ban san meye dalili ba, Ganduje ya kai ni kotu. Wannan abin shi ma ba akan haƙƙina ba.
Amma a kotun ba a gaya maka ga abin da ake kalubalanta ka da shi ba?
Abin da ake kalubalanta ta kan shi kenan dai wannan, saboda na ce Ganduje ya ba da cin hanci an ba Abdullahi Abbas certificate, kuma ba ni na faɗa ba. Kuma amma statement ɗin sai da ce wannan yaron Anwar shi ya faɗa, ba kwamanda ba, in hira da Channel. Amma duk da haka aka zalunce ni. Amma sai na ɗauka cewa Ubangiji baya zalunci. Na san Allah ya jarabe ni kuma zai kawo min mafita, kuma ya kawo min mafita, ya ƙara min ɗaukaka, kuma ya ƙara min juriya.
To ko dai wannan shine dama ummul aba'isin ɗaura zare tsakaninka da Ganduje?
Ba ɗaura ba, ba shine ba, saboda shi rashin adalci da imun kusan shi ya kira ni a lokacin da kowa baya tallansa.
Shi Ganduje?
Shi Ganduje. Sai ya ce a nemo masa kwamanda. Na zo na same shi, ya ce mutane mun na ce su zo su tallata ra'ayina kan ina son gwamna, amma kowa ya ce ina jin tsoron Kwankwaso ba zai yi ba. Sai na ce to ka bani kwana 2. A nan take sai yasa aka bani 50,000. Bayan kwana 2 na je na same shi, na ce to zan yi talla.
Yana gwamnan?
Ina mataimakin gwamna.
Oh, yana mataimakin gwamna.
Ina mataimakin gwamna.
Ya ma kyautar 50,000?
Yi min kyautar 50,000. Ita ma ba kyauta ba ce, dan Allah, dan in masa wannan aikin ne. To bayan kwana 2 na zo na same shi, na ce to zan maka wannan aiki ba dan wani abu ba. Na farko, kana da ƙungiyar da take musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, sannan kai ɗan gidanmu ne, ɗan santsi, ko da dai ba mu yi farkon santsi da kai ba. Na ce zan yi tallanka. A ranar na shiga ina tallansa. Ranar da na tallansa, Ali Baba ina nan.
Kwankwaso sai ya ce a kira na da jallabiya ma na je gidan gwamnati ƙarfe 1. Na tarar da Kwankwaso, ya ce, "Kwamanda, kana lafiya?" "Lafiya, lafiya. Na ji an ce ka yi tallan mataimaki na ya fito takarar gwamna." An ce gaskiya ne. Ya ce, "Wa isa ka?" Na ce babu wannan isa ne. Ce to in je in janye. Na ce wallahi ranka daɗe, ba zan janye ba. To tun daga nan a lokacin kuma ya bani kwangila ta irin sakandare ɗin nan mai bene ta miliyan 36. Bayan na Eh, kuma Ali Baba shi ya dallancin wannan makaranta, na bashi miliyan 2 a ciki, na ba 'ya'yansu 200,000.
Shi Kwankwason?
To bayan an yi haka, to akwai wata kwangila da za a bani a AS SAS ta Kacako, wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Takai, ta miliyan 100 da wani abu. Sai ya ce a soke. Na ce tafi nono fari.
Saboda ya ce ka janye, baka janye.
Yawwa, daga nan sai na ci gaba da tallan Ganduje, na ci gaba da tallan Ganduje. Da rigima ta rigima, Ganduje ya ce, "Kwamanda, ka daina zuwa gidana domin an ce kai kasa." Na ce, "A to wa isa ni in ba kai ba? Ai ba ni ne gaban kaina ba, kai kai kira na." Daga ƙarshe sai ya ce, "To zan haɗa ka da mutane na wanda na yarda da su, ku je duk abin da za ku yi da su." Ya ce Abdullahi Abbas shine ciyaman na wannan kwamiti, Murtala Sule Garo shine sakatare, Nadi Yahaya da ni da Tijjani Mai Lafiya duk mambobi ne. Kaga mutum biyar kenan. Haka na ringa zuwa ina tallansa, ina tallansa, abu har ya burin kasa. Wasu suka nuna cewa Allah ya ji kan wannan mutumin dattijan nan na Gwarzo Local Government ɗin nan, ya sunansa?
Jiki duka tsokar Kwankwasiya?
Wa kenan?
Ba mai jiki duka tsokar Kwankwasiya ba?
Ba shi ba, wannan dattijan nan wannan irke ciyaman na PDP.
To. Yusuf
Kutama, Yusuf Chiroma Kutama.
Ne dai mai jiki duka tsokar.
Yau wato shine Yusuf Chiroma Kutama. Bakin cikin cewa an ce ba za a tsaye da Ganduje ba shi ya kashe shi. Saboda lokacin ya nuna Ganduje yake, mutane da yawa, har abin sai ya faskara, abu ya fi ƙarfin Kwankwaso, ba dan Allah ya ba da takarar ba. Saboda a wannan lokaci aka tsaye da Ganduje, kuma da aka tsaye da Ganduje bai yi don ya ci ba zaɓe ba, domin babu abin da i bayar game da kuɗi na zaɓe na Ganduje. Kai karewa ni, karewa ni na sa wa Ganduje Khadimul Islam. Amma daga ƙarshe duk wannan abin da na masa, sai da na tashi akan ne maƙiyinsa ne. To ka san dama ita rayuwa yadda take.
Amma me ya faru ne aka kuma canja masu na ka zama maki?
A abin da yasa na zama muƙiyi, saboda duk galibin abubuwan da ike so in ringa gaya wa muƙiyansa ko kuma waɗanda suke hamayya da shi, ni na ki faɗa saboda ina ganin bai dace ba a matsayina na dattijo a yanzu. Ka zo ka ce in ci mutuncin wannan, in ci mutuncin wannan, bata taso ba. To ka ji dalili da isa sai irin ga muni bita da kulli da sauransu. Wajen so nawa ina ke, wajen so biyu ina kai ni DSS. Amma da yake su mutane ne masu mu'amala, in faɗa musu duk abin da yake akwai ba tare da tsoro ko shakka ba, kuma ban taɓa gujewa hukuma ba tun da nake. To daga ƙarshe Abba wannan ma sai da ya kai ni kurkuku.
Gwamna mai ci?
Gwamna mai ci sai da ya kai ni kurkuku. A dan na ce in dai ba a ba Aminu Ado sarautar Kano ba, sai an yi kare jini biri jini. Sannan na ce kuma sai an yi menene ne, na manta akan haka.
Abba, ai wannan kalaman tunziri ne ai.
A ai ba kalaman tunziri ba ne, ca ce idan ba a yi ba.
To ai shine ai dama.
To ai su suna faɗa sama da haka, amma saboda suna da gwamnati, mutanen su babu magana ta jahilci da wuta da gadara. Suna da gwamnati, su zagi uban mutum, su zagi uwan mutum, sun zagi malamai, sun zagi 'yan siyasa, amma ba abin da aka yi musu saboda su ne masu gwamnati. Yau idan su ne da masu gwamnati, to gobe da suna da hankali kan su zo waye yake gwamna? Shine abin nan, shine abin da tunani bai ba su ba.
Ko shi ma gwamna Abban dalilin da yasa shi ma ya katsani.
Shi ma dalilin da ya kai ni kurkuku kenan. Sannan Abba fa Abba fa barin ga mu case biyu nake da shi har yanzu.
Shi yasa shi baka
Akwai wani case da nake tare da shi a game da Abba, shi ma ya kawo ni ƙara. Ɗayan case ɗin ya mutu. To don haka duk waɗannan a record ni kaɗai nake da gwamnoni biyu sun kama ni sun kai ni kurkuku. Na farko da Abdullahi Umar Ganduje ya kai ni kurkuku. Na biyu sannan kuma shi kansa Abba Gida Gida ya kai ni kurkuku.
Sannan a gwamnatin Shekarau ma an kai ni kurkuku, kai na zuwa state CID ko da zonal da sauransu. Na rantse da muka da Allah ban san kansa ba, saboda ni na tabbata ban ɗauki kayan wani ba, ban ci mutuncin wani ba.
To amma kwamanda bai
Magana ce ta siyasa, kuma dama iyaye na ma, ubana an sha ɗaure shi akan irin wannan.
Amma kuma siyasar baka taɓa tsayawa ka yi wa kanka hisabi ba, kwamanda, cewar watakila kalaman da kake yi, mutane da yawa suna baka fassara cewar kana wuce gona da iri a kalamanka? Baka taɓa yi wa kanka wannan nasihar ka?
Wallahi na san ina yi, amma ni ban taɓa tunani ko in ce wai ina zaluntar kaina ba. Ai watan halin mutane, halin shugabanni shi nake faɗa, kuma ba zan fasa faɗa ba, kuma babu wannan isa ya hana ni in furta wannan magana. A zaluman shugabanni da suke yaudara, suke zalunta talakawa, suke amfani da talakawa, amma idan suka ɗaura guga na talakawa ya shiga rijiya ya ɗebo ruwa, to ruwan idan ya fito da su da 'ya'yansu ne da matansu, amma talakawan sai a basu cikin masifa, cikin bala'i. Wannan barin gaya ma, ba zan canza aƙida ba, kuma ba zan canza ra'ayi ba. Ina nan ko gobe ko yanzu ko jibi.
Kuma akan wannan din aka ringa ɗaure ka.
Kuma Akan wannan aka ringa ɗaure ni. Ba a ɗaure ni dan na ci amanar wani, dan na kashe kuɗin wani mutum. Da nake a siyasa ban taɓa cin amanar wani mutum, ko a ce an bani kuɗi na siyasa ni na cinye, wallahi ban taɓa yi ba. Kuma a duniya ta rayuwata ba wanda ya taɓa kai ni ƙara akan na ci kuɗinsa.
To, A siyasance a jihar Kano, waye gwanin Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ne, musamman tsakanin gwamnonin da suka mulke mu daga 1999 zuwa yanzu?
Ƙarya ne, babu. Rimi shine gwanina.
A'a, daga 1999.
To ba ni da gwani a cikinsu.
Bayan zuwan Kwankwaso nake nufi.
Ba ni da gwani a cikinsu. Dukkan su gaba ɗaya ina ɗaukan su kawai ga su nan, ga su nan ne. Tun daga kan Ibrahim zuwa, tun daga kan Kwankwaso, Ibrahim Shekarau, zuwa Ganduje, zuwa Abba, ni ba ni da gwanin da zan ce yau gashi ya tabbatar da adalci a tsakankanin talakawa. Shi yasa ni ba ni da gwani a cikinsu.
Duk ba wanda ya burge ka wajen watakila sai ta jihar Kano ko wani abu mai kama da haka?
Abu ɗaya, Shekarau ya burge ni akan ba da kuɗin local government direct, ya zama an rage talauci. Amma bayan wannan babu wani mutum da ya burge ni, kusan gungu ne da zaka ce na mayaudara, na makaryata. Wannan
Wani ne a gurinka wanda ya fi illata jihar Kano?
Wannan yafi illata jihar Kano? Ai babu irin Abba.
A'a.
A yanzu shi ya fi illata jihar Kano domin ya samu kuɗi fiye da gwamnonin baya, amma aiki na raya karkara da aiki na raya birane babu shi, ba mutane ruwan sha babu shi. Kullum ƙarya ake da inda zaka san waɗannan mutanen akwai yaudara. Wutan nan fa, Shekarau ta ce an kusa gama ta, an fitar da kuɗi. Kwankwaso izo ice shi ma an fitar da kuɗi, an kusa gama ta. Ganduje ice bai fi 'yan watanni ba za a gama, amma har yanzu babu alamar ta. Shi ma ga Abban ya zo ya ɗora nasa zancen wofi, shi ma babu wutar. To yanzu waye na yabo a cikinsu saboda Allah? Amma idan ka ce a farkon demokuraɗiyya tun daga 99 zuwa yanzu, bana ce tun daga 78, ai babu jarumi a wajen kowa irin Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa. Wannan shine shugaban da nake yaba, kuma shi nake so, kuma shi nake ƙauna, shugaban da bai da ƙarya, bai da yaudara, shugaba mai faɗar gaskiya. Amma duk waɗannan da kake ganin su, dukkan su galibi limaman Mama Soda ne.
Me kenan?
Malaman Mama Soda, watan dukkan wani abu da za su yi kansu suke wa. Duk abin da kaga ya zama serious, sun zama serious, to su za su amfana, ba talaka ba. Shine limamin Mama Soja.
Na'am.
Yawwa.
To, mu dawo jihar Kano. A siyasar jihar Kano a baya-bayan nan, tun makon jiya aka ringa raɗi-raɗi cewar gwamna Abba Kabir Yusuf zai shigo APC, kuma yanzu ma gashi dai ana iya cewa ta tabbata. Wai me ya janyo zazzafar hamayya ne har kuke da adawa da cewar in Abba ya shigo an samu matsala, ko kuma ba za a yi tafashe kuka yi ta da jijijir?
To yanzu dan uwana na bari in ba na misali ga kai. Nan ba ofis ɗinka ba ne? Gashi ka gyara shi, ka kashe kuɗi, ka yi komai. Kana da mutanenka, kwastomominka da mutane da suke aiki ƙarƙashin ka. Dare ɗaya sai a zo a ce wannan ofis ɗin ba naka ba ne. Wani ne zai shigo sabo tare da mutanensa, kai sai dai ka zama bawa. Dan Allah, an maka adalci, dan uwa Rano?
To wa aka yi wa hakan a APC?
Mu aka yi wa da muke cikin APC, a ce dare ɗaya a kawo wannan yaron Abba Kabir Yusuf.
A'a, a dan kyautata lafazi mana, mai girma gwamna dai ko?
Na kin ce mai girma gwamna ɗin. Ai ba dokar musulunci ba ce za ta ce mai girma Yusuf.
Amma dai shugaba wai ya cancanci a karrama shi.
Ya cancanci a karrama shi. To ai babu karramawa da na ce maka Abba Kabir Yusuf. Menene isa? Ina jin Sayyidina Abubakar ko Umar ne da suka je neman aure. Yace na zo in wakilci wani, amma ni ma Umar ina daga cikin wannan nake so. Sahabi ne fa wannan. Ma'aiki ya ce idan ka ji magana daga gare shi a gare ni, kamar ni ne na faɗa maka. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, saboda yadda su ne kula fa'ur rashidina. To duka da sunansa ake gaya musu. To dan na ce kuma Abba Kabir Yusuf, ko kuma in ce wa yake sunansa na gaskiya shi wannan gwamna? To Abba Kabir Yusuf, dan na ce Abba Kabir Yusuf menene? Duk wasu annabawa da ka sani da sunansa ake faɗa musu. Sai dai ku ba su girma idan ya cancanci a ba su girma. Su kuma waɗannan 'yan siyasa bai cancanci ba su girma ba.
Yanzu tsoron za a yi muku ture ka za kwashe kwai dalilin shigowarsa APC ita ce ta sa wannan ta da jijiyar wuyar.
To wannan ta da jijiyar wuya dole mu yi, domin a matsayin mu na masu 'yanci na 'yan ƙasa, wannan shashi na 39 i ba mu dama, kuma addinin mu na musulunci ya ba mu dama. Idan an zo za a zalunce mu, domin shigowa Abba cikin jama'iyyar APC wallahi babu adalci, kuma mu zalunci mu za a yi, domin ga waɗanda suke mana bauta a jama'iyya tun da muka faɗi zaɓe. Yau a zo a ce Abba shi ne jagora, Abba shi za a tsaye gwamna, kai ka san akwai rigimar siyasa, akwai tashin hankalin siyasa, akwai tajarimar siyasa, akwai fito na fito a siyasa.
Wallahi muna
wallahi ba za mu yi masa biyayya ba. Wallahi ba za mu yi masa biyayya ba. Don haka rigima ai ba a buɗe ta ba ma a APC, sai ya shigo tukunna.
Karfa APC nan ta kore ka, kwamanda.
Ba ne ne?
Kar ta kore ka jam'iyyar.
Akwai wannan yin sai ya kore ni. To ni menene? Full member ne ni. Idan ka kore ni zaka kori duk magoya baya. Ni ba mukami nake da shi ba.
Eh, amma dai jam'iyyar ma da kake da shi ai za a iya kwacewa.
kuma da can A ƙwace mana, ai da can ma an kore ni. Wata tsiya ce. Ai ni yanzu na wuce dan siyasa da za a ce a kore ni a daina siyasa. Siyasar dai na an koya mini, kuma jama'ar ina da ita, kuma jama'a sun yarda ni dan siyasa ne mai
Wani waye in haka ne yake faɗa wa kwamanda ya ji a APC?
Hmm?
A APC waye yake faɗa wa kwamanda ya ji?
Mai gaskiya da riƙon amana, ko yaro ne wallahi zai gaya min na ji.
Eh, amma jagorori a yanzu.
Amma duk Dattijan takakka, wallahi tallahi idan baka da gaskiya ba za ka faɗa min ji ba. Kaga misali Abdullahi Abbas, kaga muna hamayya da shi, amma hamayya ce kusan tawa da ƙani. Amma ina gaya maka, ina bani shawara ne yadda ko wannan karan ma da aka kai ni DSS ya bani shawara, kuma na yadda. Ice yanzu gashi ka sha wahala a tafiyar Ganduje, ba a yi maka komai ba, amma yanzu gashi Allah ya musanya maka, ka yi haƙuri. Na ce na haƙura, Abdullahi Abbas. To ina ganin a cikin jama'iyyar ban da shi wannan a shugabannin jama'iyya, wannan kuma zai bani shawara, shi ma sai na yi shawara, sai Barau Jibrin, saboda shi Barau Jibrin lausa ne musulmin kifi, ina da haƙuri, ga juriya, ga shi bai iya munafunci ba, sannan ba ta ɗan ta'adda ne a kalamai ba.
Ko ya baka shawarar masu kai
To wannan Barau Jibrin ina alfahari da haka, shi yasa shine ɗan takarar gonan mu. Wallahi ko menene za a yi ba zan so Abba in aje Barau ba. Allah ya kiyaye, ni ba butulin ɗan siyasa bane, kuma dattijo ne a matsayina wanda nake hangen 70 yanzu, a ce a kama ni da zancen banza ko cin amana. Iya rai da ajali ina yin mai girma Barau Jibrin, ko da mukami ko da mukami, Ko da mukami ko ba mukami, to ni ina da masoyi na dindindin, Barau.
Siyasa fa ta gaji a ce babu masoyi na dindindin, babu maki na dindindin.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Eh, amma ai ba a san ai maki na dindindin ko?
Muki ma na dindindin ta kama ai sai a yi, ai rayuwa ce ita. Don haka ana yin muki na dindindin ko ba a siyasa ba.
To yanzu da Abba ya shigo APC, da wani idan za ku kalli juna? Kana zafafa hamayya, idan ya zo aka samu damar da aka ce shine dan takara, ya za ku karke?
Ya ƙasa zan yi a siyasa.
In ya kirawo In ya kira ka fa aka daidaita?
Zan yi iya ƙoƙari na. To ai dan siyasa baya sayan komanda da kuɗi, ƙarya ne. Sai dai ka sayi da sai dai ka sayi.
Wai ba lallai da kuɗi din
To me yawa talakawa da zai kira ni in nuna min ice ga abin da i, ga abin da i, na bi shi.
Kamar a baya baya can hirar da muka yi da kai a shirin Maraicen Kura, ka taɓa bada misali yadda daga baya da ka gano Uba Sani an daidaita ku, sai har tallansa ka zo ka ci gaba da yi.
Gaskiya ne. To Uba Sani ba haka ba, Abba ya mun, Abba ya yi cushe ne.
To shi ma Abba To.
Ka fahimta?
Cushen me?
Cushen zaluncin siyasa.
Da ya shigo mana jama'iyya, mai isa ba zai zauna a jama'iyyar da ta bashi tiket ba? Ai tsoro ne. Shi kuma Kwankwaso.
A'a, ba za ku ne kuke jin tsoro ba saboda ya shigo.
Wallahi ba ma jin tsoron. To ai Kwankwaso ma ba mu ji tsoronsa ba, ballantana shi. Shi Kwankwaso ina mai da mutanen Kano gidadawa, ina mai da su jahilan siyasa, ina mai da su sokwaye. Wannan raba kafa yayi. Abba, je ka ka shiga APC, kai kuma Kwamara Abdulsalamu tsaya a NNPP. Saboda duk wannan ka san dai ba za a kada su guda biyun ba, dole ɗaya zai ci. To amma da ƙarfin ikon Allah dukkan su gaba ɗaya sai sun yi mutuwar kasko a siyasa, da shi Abban da ya shigo APC da shi wannan ɗin, idan ma an tsaye da Abban, domin idan ba tsaye da Abba ba, an bi haƙƙin jama'iyya, Barau ne zai zama gwamna. Ko da yake shi Barau shi kaɗai ne ake shi kaɗai ne yake yaƙi da maƙaryata da mayaudara irin waɗannan shugabannin da jagorori na jama'iyyar APC, mayaudara, muƙiyan Allah, muƙiyan Barau.
To amma idan Alkwamanda, Wani ya ce kuke ƙara wa Barau tarin makiya ba.
da su suke ba da rahama. To tarin mukiya, ai mu a duniya ba wanda zai ce muna tara Barau ƙarin mukiya.
To ai
Ga waɗanda suke tara jagorori, su suka ƙara wa Barau mukiya, kuma mukiyansa har gobe kuma mukiyansa ne, amma Allah zai karya su da yadda Allah subhanahu wata'ala. Ba za su cimma burinsu ba a duniya in Allah ya so ya yarda.
To yanzu wannan ta da jijiyar wayar, idan yau Barau bai samu takara ba, aka ce Abban ne, kuma suka samu fahimtar juna a tsakaninsu, me yasa shi kwamanda ba zai sassauta wannan zazzafar hamayya?
Akan Barau. Saboda siyasa ta da ta Barau ba ɗaya ba ne, shi ma ɗan santsi ne. Amma dai kowanne mutum da ka sani ina da aƙidarsa fiye da tunanin mai tunani, sannan ina da ra'ayinsa fiye da tunanin mai tunani.
Kuma yau idan Abba ya kirawo ka, ba zai iya shawo kanka ba?
Wallahi idan Abba ya kira ni, za ni mu gaisa da sauransu. Ai da na ce masa na daina hamayya da shi, amma sai na ga cewa watan daina hamayyar ba daidai ba ne, na ga ya ƙi gyarawa. Amma da na ce na daina hamayyar shi, amma ko gobe ni ba gaba nake da shi ba, halayensa na rashin kyautata talakawa isa ba na son sa. Ba wai ina gaba da shi ba ne, shi kansa mai gidansa ba ina gaba da shi ba ne, amma rashin adalcinsa Kwankwasa shi isa nake rigima da shi.
Sai kuma yanzu da suke so su shigo jam'iyyar ku, ko kuma in sun shigo za a ɗau takara a ba su a ture Barau.
Ai ba za a ba su takara a banza ba, banda Allah ya sa jagoranmu wani irin mutum ne da Allah Ubangiji isa ba shi da tsoron Allah, kuma baya gode Allah, ba abin da ine ma irasa da ai da muna da haɗin kai gaba ɗaya a cikin APC. Duk APC wa ya cancanta ya zama gwamna irin Barau? Babu wallahi. To da a ce muna da haɗin kai, mun zama collectively gaba ɗaya Wallahi babu nagartacce irin Barau a siyasa a cikin jama'iyyar APC, babu shi billahi azim.
Ba nagartacce irin Barau a jam'iyyar ku kwata? A gurin Kwamanda.
Wallahi a wajen kowa ma, sai dai a wajen mukiyansa.
Amma akwai waɗanda suke cewa ga irin su Abba Bichi nan, su ma jajirtattu ne.
Gaskiya ne, Abba Bichi jajirtacce ne domin ya kula da al'ummarsa. Haka Murtala Sule Garo jajirtacce ne, ya kula da al'ummarsa. Haka wannan yaron Ja'oji shi ma jajirtacce ne, ya kula da al'ummarsa. Haka kuma wannan muka tsayar sanata, ka ga AA Zaura shi ma jajirtacce ne kowanne, amma dai number one babu irin Barau, number two kuma babu irin Abba, number three wanda ba shi da mukamin gwamnati yake taimakawa mutane sai Murtala Sule Garo.
A wace a ina kenan? AA Zaura?
Wannan na yarda da wannan, amma dai number one kuma sai ka rasa number one zaka lalibi number two.
To yanzu a jam'iyyar
Sai ka rasa number two zaka lalibi number three.
A jam'iyyar APC, waye ya isa da kwamanda da idan an samu wannan matsala ta bawa Abba tikitin takara zai kirawo ka kuma a iya bin gashi ta inda zai kwanta a samu matsala?
Wataƙila sai Abdullahi Abbas. Idan ka cire wanda ba ɗan ka cire kuma ɗan takara, sai Barau Jibrin. Wannan shine magana ta gaskiya, babu yaudara, babu
2027 nan fa, kada ku zo ku haifarwa da jam'iyyar na mummunar faɗuwa kuma.
Idan an haifar mata da mummunar faɗuwa, Ganduje ya fara haifar mata da mummunar faɗuwa 2023, wanda ana cikin takara ya zo ya ce yan a Daidaita Sahu ya yi cancel ɗinsu, ya fito da wasu motoci da sauransu da wasu watan fitintuntun fitintunun na alamar jama'iyyar ta faɗi. Kaga dan haka shine isa ba mu ci zaɓe ba 2023. Don haka ba ni ne ba. Kuma yanzu ma gashi wannan 2027, saboda ina son a ɗauki yaransa Murtala Sule Garo mataimakin gwamna, don suna ganin idan Barau Sosai kuwa, idan Barau ya zama gwamna ba za su iya control ɗinsa ba, kuma ba zai zama yaron su ba.
Kwamanda ya samu wannan labarin?
Wannan shi yasa ba duk ake wannan.
Amma irin hidimar da Barau iwa Ganduje da matar Ganduje, na rantse maka da Allah, bai kamata a ce yana nuna masa ƙiyayya ba. Hidimar da i masa,
duk abin da ifa, duk hujja ta cewa Ganduje yana nuna ƙiyayya ga Barau ɗin nan ba.
Ai abin da yasa galibi abin sirri ne, amma duk wanda yake jama'iyyar APC da wanda ma ba cikin jama'iyyar APC ya san babu aduyin wato mai girma Barau Jibrin a siyasa irin Ganduje. Wannan shine magana ta gaskiya.
To amma kuma da yawa sun yarda da jagorancin Baba Ganduje cewar sai abin da ya ce.
To ni kuma ban yarda da jagoransa ba, domin ba na yarda in ɗaurewa mutumin da ba shi da adalci gindi. Ganduje ba shi da adalci a siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya.
To yanzu ka ga alama ta za a yi rashin adalcin ne?
Akwai alamomi suna nan sun bayyana. Kuma nan gaba da yake kai dan jarida ne, uwa inda na faɗa ma za ka zo ka sake hira da ni ka ce, "Kwamanda, ga abin da ka gaya mana akan Barau, ga irin ƙiyayyar da jagora ike wa Barau." Duk za mu zo mu sake yin wannan hira. Allah ya kai mu, Allah ya sa muna rayi, za ka sha mamaki.
Menene muhimmin saƙon kwamanda saboda yanayin lokaci?
Saƙona shine mu magoya bayan Barau mu tsaya akan goyon bayan Barau, babu gudu babu ja da baya. Kada mu ne tsoratar da mu, kada kuma ku karaya ku magoya bayan Barau, birni da ƙauye da 'yan jama'iyya da waɗanda ma na wasu jama'iyyar, kar ku karaya. Shugabanci ko mulki na Allah ne, ina bayarwa ga wannan iso, sannan kuma e karɓe ga wannan lokacin sa yi. Kuma irin wannan ba wani sabon abu ba ne. Litir an ba shi takara, kuma aka zo Shekarau aka karɓe aka ba Shekarau kuma i zama gwamna. Wannan ba wani sabon abu ba ne. To muna
wasu ai sun ce kuma mayan gwamna baya gwamna.
A'a, mayan gwamna ina yin gwamna mana. Shi kansa mai faɗa wannan ai yayi gwamnan. Dan haka duk zancen banza ne irin na siyasa. Amma ina tabbatar maka cewa Barau zai zama gwamna da ƙarfin ikon Allah subhanahu wataala. A wajen Allah muke nema.
In kuma bai zama ba ma za ku ɗauki kaddara.
Idan ma bai zama ba, idan aka yi mana abu na adalci sai mu ɗau kaddara. Idan ko aka yi mana abu na rashin adalci, to ba za mu yadda ba. Za mu ɗauki hukuncin da idace ga waɗanda suka zalunce mu, hukunci kuma irin na shari'a.
Wato dai ta fashe kowa ya rasa kenan.
Kwara ma ta fashe din idan ba Barau ba ne, kuma da yadda Allah za mu zama jagororin fasata ta zama ba ta da gwamnati a jihar Kano in dai ba Barau ba ne, insha Allah.
Babu ruwanka da makomar jam'iyyar a matakin ƙasa.
Ina ruwana da wani makomar jama'iyya? Makomar jama'iyya ai kowa icilla rimbinsa wuta ya san yadda take toka take tsada. To shikenan, ita jama'iyyar da shugaban shi kansa Bola Tinubu ya san yadda zai idada da mutane, sannan a yi ra'ayinsa a zaɓe shi. Ya san kuma inna yanzu da take cikin kurakurai, idan bai gyara ba ya san makomar jama'iyyar. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma dai ina wa ƙasa fatan alheri. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya zauna mana da arewacin Najeriya lafiya, ya zauna mana da jihar Kano lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Abdulmajid Danbilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group kuma guda cikin fitattun 'yan siyasa da muke da su a nan Arewa. Mun gode ƙwarai da gaske Kwamanda, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Allahumma amin, ni ma ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.